Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta tabbatar da kame matasan su shida, waɗanda ta ce tana tuhumar su ne da yin kalamai da kuma cin zarafin sarkin ƙwaryar birnin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, laifin da ka iya kawo hargitsi da kuma tashin fitina. A cewar kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano Usainu Gumel, matasan sun shigo hannunsu ne bayan wani nazari da kuma bibiyar kwakwafi da jami'ansu suka yi a jiya Lahadi bayan da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da asibitin Hasiya Bayero. Kwamishinan 'yan sandan ya bayyana cewa matasan sun nuna rashin ɗa'a ne a lokacin da gwamnan ya zo, suka kuma fara ihu gami da kalaman tijara, wanda kuma a lokacin sarkin na ƙwaryar Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yana wajen. Ya ci gaba da cewa yanzu haka dai jami'an su na ci gaba da bibiyar gano ragowar matasan, har ma dai da waɗanda suka ɗauki nauyinsu domin yi wa manya irin wannan rashin ta ido. Ya ce abin takaici ne yadda aka gayyato manya kuma bakin fita kunya, manyan gari har ma da gwamna ɗungurungun baki ɗaya. To amma abin damuwa shine yadda waɗannan matasa suka kutso kai cikin wannan waje, waɗanda babu wanda aka gayyata ko guda ɗaya a ciki, tare da yin waɗannan kalamai na cin zarafi. Ya ce masarauta guri ne mai kima da daraja a tarihin Kano, wanda a cewarsa duk kuma wanda zai kawo wani targaɗe a yayin tafi da al'amuran masarautar, rundunar 'yan sanda ba za ta zuba idanu tana kallonsa ba, dole ne ta ɗauki matakin da ya dace a kansa.